Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulgai, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Yusuf Muhammad, wanda aka fi sani da Lukman a cikin shirin Labari Na ko.
Yawwa. Ina so ka yi wa mutane, ka wayarwa da mutane hankali akan wa'innan cutar kansa da kuma me wanne matakin ya kamata mutane su fara ɗauka da kuma dalilin haɗa wannan ƙungiyar.
Assalamu alaikum. Gaskiya na ji daɗi da na kasance a cikin mutum wanda cikin mutanen da za su wayarwa da al'umma kai, wanda muna gani cewa wannan abin ne da za a ɗauka zai zame mana sadakatar jariya. Duk mutumin da ya zo ya faɗakar, ya ilmantar da al'umma, suka gane cewa lafiya ga yadda za a kula da ita, kuma abin ne ya kasance akan YouTube, nan da shekara 1000 zai wa mutane amfani. To duk wanda ya kasance a cikin wannan abin, gaskiya abin a yi masa murna ne. So abin da nake so in ja hankalin mutanenmu shine cewa su sani cewa duk abin da aka ce ciwo ne, kuma deadly ciwo mai haɗari kenan, to ya kamata mutane su samu ma ilimi a kansa. Kar ka koma gefe ka zauna ka ce sai abu ya same ka sannan za ka san me. Tun yanzu mutane irin wannan taron da za a yi su dinga bibiya, su san cewa akan me ake taron, me taron ma yake cewa akai, ya ake kula da lafiya, menene ciwon. Idan ka san wannan, to ka ci rabin maganin ciwon. Ita cutar kansa cuta ce wadda take da stages ɗinta guda uku ne. Akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Na farko idan aka riga aka sani, to cikin hukuncin Ubangiji za a iya ma maganinta. Na biyu za a iya managing nata, kuma za a yi ma magani, za ka rayu cikin salama da izinin Ubangiji. Amma na uku sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kafin a kai wannan stage ɗin, ya kamata kowa ya san cewa meye matsayinsa, ya yanayin jikinsa, kana da ita ko baka da ita. To insha Allahu ranar 28 ga wata za mu kasance tare da ku a Abuja da izinin Ubangiji domin wayarwa da al'umma kai. Ku kasance mutane masu karɓar abu, ba sai abu ya riga ya zo ya zama ba sannan za ka ga an zo ana cewa hayya hayya, ya za a yi abu, ya za a yi shi. Assalamu alaikum.
Mun.